Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna kuma roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mathulatha, yau Mardic, ranar Talata, 5 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1448, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 21, 21, septième mois, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan saƙo ne zuwa ga al'ummarmu ta ƙasar Nijar. Matsayinmu wakilan al'umma, wayanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani ya amince muna da mu kasance wakilan al'umma ƙasar Nijar, birni da ƙauye. To tabbaci haƙiƙan wajibi ne, haƙƙi ne akan dukkan wakilin al'umma ya wakilci al'ummarsa, ya wakilci kukansu, ya wakilci ƙorafe-ƙorafensu waɗanda suke akan turba madaidaiciya. Kwana biyu kafin fara wannan zama na Conseil Consultatif de Refondation, mu yi ta samun magunguna da saƙonnin ne kala-kala ta yanar gizo. Wasu suna muna ma saƙonnin ne ta ɓangaren WhatsApp da makamantansu. Akwai ma waɗanda suke kirawowa kai tsaye suna faɗin ainihin matsalolin da suke fama da su a yankunansu. Wasu bidiyuka ana muna sharing kinsu, wasu ma muna gani da idanunmu, musamman ma irin wani bidiyo na Zabairu wanda ke can ƙasan Mali. Mutane su ta mini sharing sa, kuma ni kaina na gane sa har cikin WhatsApp ma ai ta turo mini bisa ga wakilan al'umma su yi magana game da barace-barace da wasu daga cikin al'ummar ƙasar Nijar suke yi a ƙasashen waje, wanda wannan yana ƙasƙantar da daraja ta ƙasar Nijar. To abin da nake so al'umma musulmi kullum su fahimta, wannan wakilan al'umma tabbaci haƙiƙan suna nan ne zaman al'umma kamar yadda aka naɗa su, kuma za su ci gaba da kan ƙorafe-ƙorafe na al'umma da yin fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a karɓi wannan ƙorafi. Ban zaton akwai wani mutum wanda bai san yadda wannan majalisa take tahiya ba, ya koma ganga yana zargin majalisa ta CCR da ganin cewa ba su bayanunuka akan abin da ya shahi al'umma. Wallahi duk wanda yake da wannan zato a cikin ransa, to ya yi ƙoƙari ya fitar da shi. Ni dai shaida nike. Allah ya shaida ina a cikin asambule tare da al'umma. Kuma Allah ya tsaishe ni ranar shaidu akan wannan bayani. Kowane daga cikin wakilan al'umma na kowane yanki daban, idan ya amshi magana yana magana, abin da ke tabbatar maka da mutunan nan yana nan akan shi wakilin al'umma na, wallahi suna kawo wa magungunan al'umma cewa su wakilai ne na al'umma, kuma al'umma sun saya musu ido su gani shin abin zai canza ko ba zai canza ba. Wallahi tallahi Allah shine shaida, dare da rana duk lokacin da suka ɗauki magunguna suna yin wannan bayanunuka.
Suna nuna cewa amana ce mai girma shugaban ƙasa Général d'armée Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani ya ɗora musu. Kuma amana ta ga al'ummar ƙasar Nijar suna ganin su. Da haka ko da wani lokaci su abin da suke so Allah ya ba da ikon yin daidai. Ɗan uwana musulmi, duk lokacin da ka ga mutum yana tuna amana, yana tuna matsayin da Allah ya kai shi, akwai al'ummar da ke sanya ido su gani shin za a yi daidai ko ba a yi daidai ba. To insha Allahu ko da za a samu kurakurai, za a same su mafi karanci ba mafi yawa ba. Domin shi ɗan adam mai kuskure na, kullu bani adam khata'una wa khairul khata'ina at-tawwabun. Dukkan ɗan adam mai kuskure na, ni, kai, shi, ita, kowa yana kuskure. Amma fiyayyun masu kuskure su ne waɗanda in ka yi kuskure ka gane ka yi kuskure ka dawo ka gyara. Wannan ɗabi'a kenan na ɗan adam. Ɗan adam ba ma'asumi ne ba, mu ba annabawa ne ba, kai ba annabi kake ba. Saboda haka za ka iya yin kuskure. Amma abin da adda daɗi shine in ma ka yi kuskuren, to in aka falkar da kai ka dawo ka gane cewa ka yi kuskure. Wannan shine a mahallin shahid. Saboda haka nake iza wannan saƙo zuwa ga al'umman mu ta ƙasar Nijar, birni da ƙauye. Tabbaci haƙiƙan saƙonnin nan da kuke bayarwa, wallahi wakila al'umma suna ƙoƙarin tabbatar da su. Muna so yadda ake jinjina mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a wannan ƙasa tamu ta Nijar, a ƙasashe na duniya waɗanda ma ba Nijar ba, wannan majalisa ita ma a jinjina mata. Domin idan wannan ya faru za mu yi farin ciki, idan aka samu akasi wannan za mu samu baƙin ciki, domin muna cikin waɗannan al'umma. Da haka ko da wani lokaci abin da ake fata shine addu'a ta gari. Allah ya ba da ikon yin daidai, kuma Allah ya tsare daga sharrin shiɗan. Amma ni ina da yaƙini duk wanda aka sanya a cikin wannan majalisa, mutum 190 da goma sha wani abu, wallahi dukkaninsu kowane ya tashi shina magana shina kawo wa girman amanar da aka ɗora musu. Suna kawo wa girman amanar da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗora musu. Suna kawo wa girman amanar talakawa da suke kallon su. Da haka duk wanda ke da irin wannan tunani a cikin zuciyarsa, wallahi ko da za ya yi ba daidai ba, to za a same sa kalilan na a cikin al'amuransa. Idan muka dawo ɓangaren barace-baracen da aka yi ta magana, mu commission kinmu tana daga cikin éducation, santé, affaires sociales. Wannan magana an taɓa ma tattauna ta ko ba yau ba, kuma insha Allah za a ci gaba da tattauna ta. Kuma ban tunanin hukumar ƙasar Nijar tana jin daɗin abin da ake yi na wannan barace-barace 'yan Nijar, domin ba bara na ba na bani da. Mafi yawan al'ummar da suke bara ba bara na suke yi ba na basu da, bara ne ake yi na tara dukiya, wanda a musulunci haramun na, a musulunci ƙasƙanci na, a musulunci tozarci ne. Ya halitta in baka da ka roƙa a baka, amma kakka zamanto wanda ko da wani lokaci zaka mai da rayuwarka ta a baka, a baka, a baka. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi wanda ya inganta: la yazalu rajulun yas'alu an-nas hatta ya'ti yawmal qiyamati wa laysa fi wajhihi maz'atul laham. Bawa ba zai gushe ba yana cewa a bani, a bani, a bani, a bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce face iya zuwa ina alkiyama sai ya zo da kacin kai alkiyama ta tsayu, kaga mutanen da sun tashi kanunsu skelet, babu nama, babu tsoka, babu komi. To suna mutanen da suka kasance suna roƙon mutane a rayuwar duniya. Ƙasƙanci na. Da haka babu mai buƙatar ya ga ana ƙasƙantar da ƙasarsa. Wannan shine ɗan ƙasa na gari. Da haka nake kira da babban murya matsayin mu wakilan al'umma, al'ummar ƙasar Nijar su kwantar da hankalinsu. Abinda muke da buƙata shine fata alkhairi da addu'a ta gari ga shugabanninmu da mu kanmu.
Abin da ke daidai, Allah ya ba da iko yin furucinsa. Abin da ba daidai ba, ko da wasu sun baka shawararsa, Allah ya goge shi daga tunaninmu. Wannan shine abin da ake da buƙata ga dukkan ɗan ƙasa na gari. Amma ina tabbatar muku magana ta gaskiya, billahi tallahi, wannan al'umma na majalisar CCR kowane yana tunani da talakawan da ya baro a yankinsu, kuma yana magana akan al'ummar yankinsa, irin halin da suke. Kuma idan mutum ya ɗauki magana, yana tabbatar da matsalolin da suke fuskanta a yankinsu. Wallahi wannan mu shaida muke, kuma Allah ya tsaishe mu ranar shaidu. Da haka abin da muke da buƙata shine ku yi musu fata alkhairi. Allah ka taimaki ƙasar mu ta Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka sabkar da arzikinka a ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a wannan mulki mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Jami'an tsaron mu FDS, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka ci gaba da taimakon su akan makiya. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka tinkaro su, Allah ka durƙusar da makiya. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikin su, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.